سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma badu, ‘yan uwa musulmi masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine majalisi, ko in ce rana ta 12 daidai da fara azumin Ramadan mai albarka. Allah ya karɓa mana wannan ibada, ya kuma shafe zunubanmu, ya mu kasance cikin bayansa na kusa da shi jalla jalaluhu. Tunda tambayoyin ba su zo ba, kai tsaye da muke shi na karatu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Aya ta 99 da 100 daidai da kuma 101 daga cikin wannan sura, suratu Ali Imran. Allah ya ce, Ƙul ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillah man amana tabghunaha iwaja, zuwa ƙarshen ayar. Ka ce da su, ya ku mazuwa littafi, lima, dan menene, tasudduna an sabilillah man aman, dan me kuke kautar da, kuke bauɗar, ko ce kuke toshe, kuke kange hanyar Allah gabar masu imani da hanyar? Na'am. Wata bugunaha iwaja, kuna bibiyar hanyar Allah ta kasance malkwaɗaɗɗiya, bauɗaɗɗiya, karkatacciya. Me yasa kuke haka? Wa antum shuhada, alhali kuma ku shaidu ne akan gaskiyar wannan hanyar da kuma ƙaryatuwar abin da ku kuke kai. Kaga nan ilzami ake musu. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Ku sani Allah ba fa a rafkana yake ba dangane da abin da kuke yi. Allah baya rafkanuwa, Allah baya gafala. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. In kuka kuskura kuka biye ma waɗanda aka ba su littafin nan fa, na'am, wani yanki, fariqan, wani yanki nasu, in kuka bi su kan son zuciyarsu, yaruddukum, za su kautar da ku, za su juyar da ku, ba'da imanikum, gabarin imanin ku, ku koma ku kasance kafirin, kafirai. Wannan kuma haka lamarin yake. Duk wanda ya bi hanyoyin waɗanda suke dama batattu ne, Allah ya ce ya yi fushi da su, ya mai da wasunsu aladu da ainihin birrai. Ka ce za ka bi hanyarsu, to tabbas ko kana tare da ɓata. Ƙur'ani ya riga ƙare maka bayani, bayani ya riga ya zo tun tale-tale, ana kuma ci gaba da karanta bayanan nan, za a ci gaba da karantawa ila qiyamis sa'a. Dan wanda zai gane ya gane, dan ya ji dalili. Dan wanda zai yi kunnin shakulatin ɓangaro ya je ya yi, ba a yi kamfar ba shi dalili ba. Li yahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana wa inna Allaha lasamiun alim.
Can cikin suratu Al-Anfal ya ce dan wanda zai gane ya gane, an bayyana bisa dalili. Wanda zai halaka ya je, ba a dai kasa gaya mai ba. To Allah ta'ala ya riga ya gaya mana, idan kuka bi wani yanki na Ahlul kitabi, kamar da muka ji, yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Sai ce wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullah wa fikum rasulu. Da ƙaƙane za ku kafirce kuna mu'mine? Na'am, alhali ana karanta muku ayin Ubangiji. Tutla, ana karanta muku ayar Qur'ani dare da rana, kowace rana, kowace safiya, duk sati, duk watan Ramadan. To da wani dalili za ku kafirce wa antum, alhali ko ɗin nan tutla alaikum, ana karanta muku ayatullah, ayin Ubangiji. Daɗin daɗawa, wa fikum rasuluhu, manzansa yana cikin ku. La ilaha illallah. Wa fikum rasuluhu, manzan shi, shi Allah kenan, a cikin ku yake. To nan akwai abin lura, ana nufin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To da Allah ce wa fikum, a cikin ku, rasuluhu, ga manzan shi nan, amma ku kafirce. To da suwa ake? Da sahabbai ko hadda mu? Tunda an ce a cikin ku, yana cikin mu yanzu? Yana cikin mu? Sai mu ce ƙwarai kuwa, yana cikin mu da saƙon da ya kawo, yana cikin mu da hadisansa, yana cikin mu da karantarwarsa. Baka san Imamuna Malik, Allah ya ƙara masa rahma, idan yana karanta hadisi, in kai magana sai ce uskut, yi shuru, sai ja aya, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din, har ƙarshe. Kar ku ɗaga murya sama da annabi. Kai ka ce annabin ne yake zo na auren, yana ganin tunda hadisansa ne yake faɗi, to kaman annabin ne yake magana a wurin. Sadaka wa fikum rasuluhu, a cikin ku, hadda mu ciki. Amma waɗanda suka fi samun kaso mai tsoka na wannan yana cikin ku su ne sahabbai, domin su yana cikin su da gangar jikinsu mai albarka, yana cikin su da karantarwarsa. Mu ku babu gangan jikin, an bar mana karantarwa. Ko wannan ya isa ka san darajar sahabbai da fikonsu akan duk mutane, amma ga mai imani, ga mai hankali. Wanda kuma rayuwa ta lalace mai, to wata magana kuma ake daban. Allah ka tsare mu da bata bayan shirya. Saboda wa fikum rasuluhu, manzansa yana cikin ku. Kuma abin da ake nufi da manzo shine ta'atuhu fi ma amar wa tasdiquhu fi ma akhbar wajtinabu ma naha anhu wa zajar wa alla yu'bada Allahu illa bima amar. Suka ce abu da ake nufi ta'atuhu fi ma amar, yi mai da'a kan duk abin da ya ba da umarni in ya tabbata ya faɗa. Na biyu, wato gaskata shi cikin duk abin da ya faɗa. Na uku, hannuwa gabarin abin da ya hani, ya ce karku to karku. Na huɗu, kar a kuskura a bautawa Allah da wani samfuri na ibada wanda ba shi ya karantar ba, domin shi ya fi ka sanin mai Allah yake nufi, domin shi Allah ya zaɓa ya aiko. Duk abin da kake da shi na ilimi da ɗaukaka bayan manzon Allah kake, bayan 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 baya ne. Yaushe ne kake da wani waliyin da ya kai darajarsa da har za ka ɗaga sama da annabi ɗin? To me wannan ka san halakakke ne. Ko ma mai aka ba shi na ilimi, duk surutunsa, in dai har zai ci yana da abin da yana da wani shehi na shi ko jagora da zai kafaɗa da manzo Allah, to wannan mutumin batacce ne, manta da shi, ba malami ba ne. Ina wallahi idan ka kama ba manzon Allah ba, to ka kama kafar wala, yau gara ma wala, ka san ai tsuntsuwa ce kayan ka ci nama aiko. To Allah ya kiyashe mu, ya kare mu. Saboda ka Allah ta'ala ya faɗa, wato ainihin wa man ya'tasim billah, duk wanda ya kankame Ubangiji. Bahaushe in ya ce ya kankame, ka san me yake ne? Ma'ana wanda ya riƙe hanyar Allah da kyau shine al-i'tisam. Daga i'tasama ya'tasimu i'tisaman, wanda ya kankame Allah, faqad hudiya, lalle wannan an shiryar da shi ila siratin mustaqim, Zuwa ga hanya madaidaiciya. Ashe da kullum muke cewa ihdinas siratal mustaqim, sau nawa muke faɗa rana? Sau nawa? 17 aƙalla fa kenan. Dan kana maganar farilla ne, ba kana sallar duha ba, ba kana qiyam layl ba, kana faɗa. Amma a salolin farilla kana ihdinas siratal mustaqim sau 17. Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. To wannan hanya din Allah ya ce wanda ya riko da Allah ya kankame shi ya bi shi, to an ba shi wannan hanyar da yake roƙo a kowace rana sau 17. Kaga hanya kai tsaye kenan. Allah ka samu dace. Aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Babban sahabi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, yakan ce idan ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ce to maza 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 ka tsaya shuru ka ba da kunninka, saboda mamallakinka, mahaliccinka mai kai ne yake kiranka, kuma ba zai kira ka ba sai ɗayan abu biyu: ko zai umarce ka ne to ka umartu, ko zai hane ka ne to ka hannu. Ɗan Mas'ud kenan. Ɗaya kenan. Na biyu, nan da Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ai da ya ga dama sai ce ya ayyuhal arab, ya ku larabawa. To ai musulunci ba nasu ba ne kawai. Da sai ya ayyuhal Hausa, da mu kenan, ai ba namu ne kaɗai. Da sai ce ya ayyuhal fallatiyin, fallata Fulani, sai ce ayyuhal Nigeriyun, ya ayyuhal Saudiyun. La, magana ake ta musulunci, musuluncin ma imani. Sai ce ya ayyuhal ladhina amanu, kenan kowa ya shigo, da sharaɗi in yana da wannan imanin, da mutanen Caucasus, da mutanen Balkan, da mutanen Latin America, da mutanen Asia, da mu 'yan Africa, in dai da wannan riga ta imani, to wannan kira an wajjaha zuwa gare ka. Araftum? Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. To dama ya ce ko dai zai ba da umarni ko zai yi hani. Wannan so ku faɗa da kanku, mu ji me ya ce, umarni ne ko hani? Sai ce ittaqullah haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslim. Umarni ne ko hani? Amma ciki akwai hani ko, dan ya ce wala tamutun. To kenan kaga magana dan masu ta tabbata, ko dai baka umarni, ya ba da umarnin, domin ya ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, kuma ya ce haqqa tuqatihi, haƙiƙanin tsoron Allah na gaske. Kamar yaya? Ya zamanto ka san Allah ba fa a wasa da shi, ba a tuba a ce an koma laifi, kenan ba kai haqqa tuqatihi ba. Ba a yin wai summa amanu summa kafaru, la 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 la, haqqa tuqatihi. Kaga wannan umarni ne. Kuma abin da ake ce ma tsoron Allah, kaga kalmar tsoro, tsoron Allah lafazi ne guda biyu, jumla ce biyu nan, ko kuma jumla ce ɗaya mai ɓarayi biyu. Jumla ce take da wato tarkibi idafi, ba masji ba ne. Tsoron Allah a Hausa N da R kan zo su wakilci mallaka, abin da suke kira wato mallaka, adatul milk, possessive case. Rigar Yahaya, R mallaka take nufi, an gane? Gidan Bala, N mallaka take. Nan sai ka ce tsoron Allah, kenan ga tsoro, ga wanda za a ji tsoron. Ya bambanta da tsoron gobara, ya bambanta da tsoron da kake maciji, dan to sai ka samu sanda ka raɗe shi ka huta. Amma tsoron Allah wani haske ne da Allah ke cusawa a zuciyar bawa, wanda ke ba shi dama ya gane ga mara kyau ya nisance shi, ga mai kyau ya lazimce shi. Wannan hasken in ka same shi, to babu duhu da zai iya kautar daga wurin hanya. Allah ka ba mu wannan hasken. To kuma babu mai daraja a gun Ubangiji sai mai tsoron shi, domin ya faɗa a cikin sura mai lamba 49, a cikin aya mai lamba 13, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha. A wannan kuma sura mai lamba 4 ne, suratul Nisa.
An gane? Ku ji tsoron Allah da ya halitto ku daga rai guda ɗaya. Yawwa, ita waccan ya ce inna akramakum atqakum inna Allah alimun khabir. Ita ce al-Hujurat. To kaga duk yana magana kan jin tsoron Allah, saboda babu yanda za a yi ne ka sami fada a gun Ubangiji ba da takawa ba. Shine kawai. In ka ga dama ka kai duk mutanen Kano aikin hajji, inda kuɗin sata ne aikin banza ka yi. To ina amfanin baɗi ba rai? In ka ga dama duk ka gina masallatai, amma da kuɗin karuwanci aka gina, ya zama ɓoshoro, Allah ba zai ba da lada ba. Ashe taqwa shine. Shi yasa inda mutum zai zo ya samu ƙatoton rago bijimi, in ka so ka ce balami, ya yanka lokacin sallah, ya ce duk unguwan nan wa yanka rago irin nawa, to Allah ba zai karɓa ba, saboda ya nuna yayi ne dan asani. Wanda ya je samo rago cakurkuri fyandoro kafi zuru ya yanka, to shi Allah zai karɓa. Dan ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah ce ba jinin da kuka bayar shi Allah ke kallo ba, quantity na blood da kuka yanka ba shi Allah ke kallo ba, dan Allah kuka yi. Shi yasa ya tabbata cikin hadisi cikin sunan, ya ce wanda ya gina masallaci kamafhasi qatatin, wanda ya gina masallaci gwargwadon girman shekar tsetsewala. Kun san tsetsewala? Hausa ce tamu ta Kano. Tsuntsun da ke kai kawo a cikin misali a cikin rumfa ko cikin sheka. To wanda ya gina masallaci, ai kun san sheka inda tsuntsuwa ke sa ke nasa kwai, ba shine sheka ba? To annabi ya ce wanda ya gina masallaci gwargwadon shekar tsetsewala, indan Allah ne Allah zai gina masa irinsa aljanna. Kenan wanda ya gina masallaci da ke girman Kano, indan a faɗa ne ba ruwan Allah da shi. Ashe ƴan uwa masu daraja, tsoron Allah shi ne. Kuma sai da ka roƙi Allah ya baka, Allah ka ba mu taqwa ya Allah. Yace alayka bi taqwallahi fi kulli lahzatin wala tatruk at-taqwa ittikalan ala nasab faqad rafa'a al-islam Salman Faris wa qad wada'a ash-shirku sharifa Aba Lahab. Yace na hore ka da tsoron Allah a kowane lokaci. Yace taqwa gashi nan ta daga Salman al-Farisi, ba balarabe ba ne, amma rashin taqwa ta tura Abu Lahabin wuta, gashi kuma dangin annabi ne. Ka gani ko? So ya kamata mu kiyaye. Kuma yake cewa idza lam taksuka taqwa sata'ara wa in hallauka dibajan wa khazza. Idan taqwar Allah bata maka riga ba, to wallahi zaka tsiraita, ko da an sanya maka barage da tufafi mai cike da yawa. Allah ka azurta mu da tsoron Allah fi sirri wal alan. Sauraka Allah ya gaya mana a wannan wuri ya ce me? Ya ayyuhal ladhina wattaqullaha, ya ku inda kuka imani, ita ku tsoraci Allah haqqa tuqatihi. Amma kuma can ya ce fattaqullaha mastata'tum, nan kuma ya ce haqqa tuqatihi. Babu cin karo, Qur'ani baya cin karo abadan. Ma'ana ka ji tsoron Allah daidai iyawarka. Idan a zamanin azumi yanzu za ka yi tafiya zuwa misali Lagos ko Ibadan ko Enugu, misali nake bayarwa, sai ka ji kai gaskiya a wannan yanayi ba zan yi azumi ba. To ka ji tsoron Allah shine ka ci abincinka, shine mana fattaqullaha mastata'tu. Saboda baka da ikon jure wahalar tafiya da azumi, Allah ce sha azumi, amma fa'iddatun min ayyamin ukhra, daga ba sai Qur'an ga ni ko zan mutu zan yi, to kai sabo. Kar ka ɗauka burgewa kai. Idan ko kai ka san yanayin jikinka, wallahi ba abin da kake ji sai ma karsashi, to kai azumi. Ai mutane hawa hawa ne ai, ko kuwa? To kaga wannan shine, to shine wato jin tsoron Allah haƙiƙa ne. An zo ana neman taimako, za a ba da gini, za a kawo marasa lafiya taimako, wani ba da miliyan 1, wani ba da 1,000, kai kuma ka samo wata naira 5 ɗinka makararriya, baiwar Allah miskina, ka ce ga abin da nake da shi, shikenan Allah ya karɓa. Domin shine haƙƙa tuƙat ɗinka. Misali in ka ce tun da ya ba da ainihin miliyan 1, Don Allah ba ni rance miliyan 1, ni ma in bayar. Me zafi hada rance ciki? Saboda haka shine ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa. Sannan ya ce wala tamutunna illa wa antum, kar ku yadda ku mutu sai kuna musulmi. Wani malamin muke cewa duk wanda ya kuskura ya bar duniya ba a musulmi ba, to dama kada je lahira. Sai na za shi kaga yana kallon wannan domin Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum. A to shikenan, duk wanda ya kuskura, Allah ka tsare muka kare mu, ba a musuluncin ba ya mutu, to je lahira akan me? To amma kuma ya zai bai je ba? Ai dole je kina yana cikin musiba. Shi yasa ƴan uwa masu girma, ku tsare musuluncinku da na ƴaƴanku da duk waɗanda kuke da i da a'a a kansu ta hanyar ilmantar da su, jan yara zuwa sallah akan lokaci, ku hana su ƙarya, ku dinga sa ido kan kallace-kallacen da suke yi. Ɗakunan da kuka ba 'ya'yanku samari, ku dinga kai ma ɗakin ziyara lokaci-lokaci. Kar ka yi dan ƙararren gida, masha Allah, 'ya'yan ka sa musu talabijin, ka sa musu intanet, ba ka kallon mai suke yi. Kar ka sha mamaki shaɗan sai kai musu ziyara. Wata ran in ka je ka ga hotuna da ba za ka iya kallo ba. So ku mai da hankali, ba wani gata ba ne. Kun tura 'ya'yanku makarantu a universities, suna zaune a ainihin hostels a cikin jami'a, wasu sun kama gidaje a irin su ABU ko nan mu BUK, ga yara sun kama gidaje a ainihin unguwan da ke kewaye da BUK da sauransu misali. Ba ruwanku, ai ta je karatu shi kenan, baka san me ke faruwa ba. Yarinya ta kai shekara 18, tana ci tana sha, sha'awa na ainihin bubbling tare da ita. Sannan ka ce ba ka son ta faɗa cikin halaka, ba ka yi muraƙaba ba. A ta je ta samu digiri ne, ni ba ruwana, ni dai ta kawo kwali kawai. To wannan hadari ne, cin amana ne. Akwai wanda aka bani labari ya tura yarsa karatu Malaysia, aka ce to fa ga halin da take ciki, tana bin maza. Ya ce ba dai tana cin jarabawa ba? Aka ce eh. Ce to shikenan, babu ko kaji miskini, tana cin jarabawa. To ina amfanin cin jarabawar duniya a faɗi jarabawar lahira? Ina amfanin kwalin? Na'am. To da ka iyaye ku duba, ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ku sa ido a kan abin da 'ya'yanku ke karantawa, suwaye abokanansu, suwaye ƙawayen 'ya'yanka mata, ka mai da hankali. Mu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara. At-Tahrim aya ta 6. To daga wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sai kuma ya ce me?
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Aya mai lamba 103 kenan daidai cikin wannan sura ta uku, Alu Imran. Allah ya ce wa'tasimu bihablillahi jami'an, ku kuma kankamu. An gane ko? Ku yi makanku igiyar ɗaure juna, mana kuna ne da igiyar Allah gaba ɗaya. To mece ce igiyar Allah? Al-Qur'an. Igiyar Allah al-Islam. Igiyar Allah biya ga Annabi Muhammad. Ashe igiyar ɗaya ce. Kenan duk waɗanda suke ce ya kamata musulmi su haɗe, wallahi gaskiya ne a haɗe, amma a haɗe akan me? Akan igiya ɗaya. Ba zai ka ce a haɗe kowa ya kama gaban shi, wani ya je gabar kun bar mun bar abin da annabin ya ce saboda kanmu ya waye. Allah bai ce wa tasimu bi haba'ilillahi ba, bai ce igiyoyi ba, igiya ɗaya ce. Ka bar ra'ayinka, bannawa, mu koma zuwa ga qala Allahu, qala rasulu, qala sahaba.
Ita ce mafitar. In ba haka ba za mu ci gaba da dawurwura. Likulli jama'atin fina imamun walakin aljami'a bila imami. Kowa da son zuciyar shi. A samar da jagoranci ɗaya, tafiya ɗaya, jagoranci ƙwaya ɗaya babban garkuwa ne ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A dalilin jagoranci musulmi ke samun mafita. Amma ga ya mana jagoran mu yau gaba ɗaya da zai ce ku yi kaza mu yi kaza a Najeriyanci a yau. Hatta cikin sahun ma'alu sunna ɗin duk an rarraba. Kowa da ɓangaren shi, da jama'arsa, da ƙungiyarsa, da jagoransa misali. Kuma duk saboda son zuciya ne. Wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu. Haka Allah ya faɗa. Allah ce ku bi Allah, ku bi manzo, kar ku yi janza sai ku karye ku wargaje. Amma saboda son zuciya da son shugabanci da abin duniya, kowa sai ya farraka, yawan cakalu. Wani baya ganin girman dan uwan shi. Ku samar da shugabanci ƙwaya ɗaya, ai ƙalubale ne gare ku, ai ku fitar da shugabanci guda ɗaya, ku daina raba kan al'umma. Faɗin Allah ne kuma wannan, ba inda mutum zai da shi wannan faɗin Ubangiji ne. Duk zaƙin bakinka Allah ne ya ce ainihin kar ku rarraba, ku samar da jagoranci ƙwaya ɗaya. A tafiyar masu naɗin misali, ya ce wa ma shakwa ya au shakwa ka illa li fawda fil majami'i wa inqisami tara kullan lahu amalun wa sa'yun wa ma lithnaini hawlaka min wi'ami likulli jama'atin fina imamun walakin al-jami'a bila imami. Yace problem ɗina shine rarraba tsakanin al'umma, kowa da tafiyarsa da inda ya sa gaba, baya kallon kirkin ɗan uwan shi, shi kirkin a tasa tafiyar kawai take, na wani ba mai kirki ba ne sai na shi misali. To Allah tabarka cewa yi wa atasimu bi hablillahi jami'a. Allah ka ƙara haɗa kan al'ummar annabi akan gaskiya, ka cire mana son zuciya da son girma da son mulki. Wanda zai jagoranci al'ummar annabi ai ba sai kai ba, ai a samu jagora na gari, jama'a ta dunkule kan abu guda ɗaya. Kuma karkace ba zai yi ba, domin Allah ba zai ce kai abin da ba zai yi ba, don shi ce zai yi. Wa ati'u Allah wa rasulahu, ina saki da mu, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Duk sai faɗa abin da ba zai yi ba. A wurina ne ba zai yi ba, a wurinka ne, amma gun Umar ya ce zai yi. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Ku kankama, ku kankame ma igiyar Allah gaba ɗaya, wala tafarraqu, kar ku rarrabu. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, kuke tuna ni'imar Allah akan ku. Suna da wata ƙa'ida, suka ce al-mufradul mudaf yanqalibu jam'an. Idan kana da mufradi, suna guda ɗaya, singular, idan kai masa idafa yakan tashi a matsayin jam'i ne. Dan ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tusu. In kuka ce za ku lasafta ni'imar Allah, suka ce ana nufin ni'imar Allah ne, saboda ni'ima guda ɗaya ce amma aka yi mata idafa kenan da yawa kenan, ba ɗaya ba ce. To haka nan ma wadhkuru ni'matallahi alaikum, kuke tuna ni'imar Allah akan ku, idh kuntum a'da'a, a lokacin da kuka kasance makiya Allah. Nan Allah na magana game da sahabbai ne. Allah ya ce ku mai da hankali, kar ku rarraba lokacin da aka sami naza'a jahiliya. Waɗannan na cewa ya lal Khazraj, ya lal Aus, ya ku Aus, ya ku ku zo mu taimaki junanmu. Allah ya ce a'a, ku tuna ni'imar Allah da ya muku lokacin da kuke maƙiya, ya tsamar da ku daga halaka, ya mai da ku al'umma ba Muhammadiya guda ɗaya. Araftum? To haka ko da mu ne, ko mu kakannin kakanninmu, ai maguzanci suka yi. Tare da mu mun gode Allah, kowa zai iya lissafin kakansa 10, duk musulmi ne masha Allah. Amma can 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 tale tale misali, ai Allah ne ya tsamar da su daga bautan wani abu daban zuwa ga bautar Ubangiji jalla jalalu. Sauraka Allah ta'ala ke cewa wato ku tuna ni'imomin Ubangiji a kanku lokacin da kuke ainihin makiya. Fa'allafa baina qulubikum, allafa Allah ya daidaita, ya sulhunta tsakanin zukatanku. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kuka wayi gari bi sababi ni'matihi kuka zamanto ƴan uwan juna. Wa kuntum ala shafa hufratin minan fa anqadhakum minha, kuna dab da fadawa rami wuta, shine shafa hufra kenan. Kuna dab da fadawa, kuna kan dumbaru dumbaru na wuta. Fa anqadhakum minha, Sai Allah ya ceto ku, ya kwato ku daga wannan dumbarun wutan. Shine fa anqadhahum minha. Kadhalika, to ta irin wannan hanya ne, da irin wannan bayani ne, yubayyinu Allahu lakum ayati, Allah ke muku dalla dalla dangane da ayoyinsa, la'allakum tahtadun, da fata za ku shiryu. Allahumma ij'alna minal muhtadin, la taj'alna minad dallin al mudillin. Aya ta gaba.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair, zuwa ƙarshen ayar. Allah ya ce waltakun, Allamu lil amr wal amru lil wujub illa inda wujud qarinatin sarifatan an al ijab wal wujub wal waw lil istinaf. Lallai lallai shine wal, dole cikin ku a samu wata jama'a mutadafiqin, ko kace mutadakhilain, kowane mutum da ɓangare biyu aka yi shi, aljanibul maddi war ruhi. To amma da wanne ne yafi alkhairi? Za a kira ka ne saboda wa'azi zai haɓaka janibinka na ruhi ne, saboda idan ka ji Allah ya hana kaza sai ka ji tsoron Allah zuciyarka. To kaga shine kira zuwa ga alkhairi. Amma ɓangaren gangar jiki me yake buƙata? Ci da sha da sauransu misali. Amma ɓangaren ruhi, cinsa da shan shi, Allah ya ce, annabi ya ce, ga ma'amurat ga manhiyat. Wannan shine wato alghidha'ur ruhi. To da abincin ruhi ne kake mutum. Yana cewa ya khadimal jismi kam tashqali khidmatihi at'abta nafsaka fima fi khusranu aqbil ala an-nafsi fastakmil fada'ilaha fa anta birruhi la bil jismi insanu. Ya wanda ke majiki wahala, kwalliya kullun, sabulu latest, turare wanda yake dan Faransa, nan babu laifi kai ado. Yace amma kuma ka manci ado ɗaya, ka fuskanci ruhinka. Aqbil ala nafsi fastakmil fada'ilaha fa anta birruhi la bil jismi insanu. Ka je rai ka hana ta kwadai da girman kai da shirka da bid'a da son girma da son tara abin duniya. Yi maza kai dambe da ita, da ruhi kake gan kake mutum, ba da gangar jiki ba. To a samu jama'a da ke kiran mutane zuwa ga alkhairi. Alkhairin nan ko shine gyaran rai. An gane ko? Gyaran rai. Sannan kuma duniya ka gyara jiki da gida, wai hana ka wannan arziki ne daga Ubangiji. Amma duk abin da ka tara na ado da dukiya da kyale-kyale da kyal-kyal-kyal na rayuwa, idan babu gyaran rai da zuciya ta kasance mai da'a, to ya zama abin da Bahaushe ke kira ɓoshoro, wahalar da kai, babu alkhairi ciki. A samanin wa iyyakum. Saboda Allah ta'ala ya ce me? Lallai a samu jama'a cikin ku da za su ke kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, haka ne suke umarni da yin abu wanda yake mai kyau. Duk al'umma a sami masu umarni da mai kyau. Kai ku tashi ku je ku yi sallah, da Allah aje a ba da zakka, mata ku dinga sa hijabi mana, to Allah kaza, yani dole a al'umma a samu irin wannan. Wayan hauna anil munkar, su kuma ke hana munkari. Yanzu daga cikin munkarin da ga sunan muna ganin suna ta yawo, na sha ba da wannan misali. Ka ɗauki misali lokacin da ake da hayan babura a garin nan, sai ka ga ɗan acaɓa ya ɗauki yarinya gundume miya budurwa, yawanci arniya, ga direban ga wani ƙatoto a basin za ta tsakiya, jikinsa na goga jikinta, kuma garin musulmi, wanda wannan al'ada ce ta kafirin da ba mu ba ne, amma ta shigo mana haka, kuma kowa zai gani ya kau da kai. Amma inda za taɓa dukiyarka za ka yi faɗa, amma an taɓa dokar Ubangiji aƙalla magana ma ba ma yi. Yana daga cikin arziki mana matsala. Nauyi ne na shugabanni wanda aka ba su ɗawainiyar kula da shari'a su hana irin wannan munkarin. An gane ko? In ba haka ba sai magana ɗan Nasir ta hau kanmu. Ya ce haridin idza ma sima khasfan jahuhu wa idza yusamu ilahuhu lam yahrudi. Yace sai ka iske mutum mai yawan fishi da an taɓa masa darajarsa, amma a taɓa darajar Ubangiji ai babu komai, Allah na nan. To waɗannan daga nan muke rena sabo ba ma inkari. Ya ku shugabanni, ku hana irin wannan munkarin cikin al'ummar musulmi. Dan garin musulmi ne, kuma shari'a muke, kuma dole wanda ke cikinmu ya tsara mutuncinmu da addinin da al'adunmu.
Gidanmu ne, garinmu ne, amma sai ka kawo da kai saboda muna buƙatar kuɗi. To wannan ba ƙaramin mushkila ba ne. Araftum? Mu'minai su dinga umarni da mai kyau, suna hana mummuna. Wa ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne masu rabauta. Allahumma ja'alna minal muflihin. Aya ta gaba.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. Allah ya ce kar ku kasance kamar waɗanda suka rarraba. Ka gani ko? Har yanzu magana akan dunkulewar musulmi akan tinkara. Idan al'ummar annabi suka dunkule, suka cure, suka mulmule, wallahi babu wani ƙalubale da zai tinkare su ba su yi maganinsa ba. Amma ba haka muke ba. Ina iya tunawa lokacin gwagwarmayar tabbatar da shari'a a Kano, yau shekara 22, kusan dukkanin malaman Kano duk haɗuwa muka yi akan sai an tabbatar da shari'a, kuma ta tabbata. Ashe za mu iya haɗuwa akan cimma manufa muhimmiya. Na saba maka a fahimta, je ka kan fahimtarka, amma mu haɗu kan abin da ya zama common tsakaninmu. To waɗanda kuma Allah ya sa suna haɗe akan tafiya, suka kira kansu Ahlus sunna, su yafi cancanta su ba da kyakkyawan misali na jagora guda ɗaya, ya ce ku yi gabas su yi, ku yamma ku yi. Amma ba haka suke ba, ba haka muke ba. To har yanzu ayan abin da take cewa kenan: wala takunu kallazina tafarraqu واختلfu. Kar ku kasance kuma wala hadha nahi, lamun nahiya, wan nahyu litahrim illa inda husuli qarinatin tasrifu an-nahya an al-hurma wa tahrim. Babu wannan qarina a nan. Idan ka samu hani, hani ka bashi yana fa'idantar da haramci ne. In aka ce kar ka yi, to yi din haramun ne, sai idan kana da dalili da ya nuna akwai sassauci akai. Allah ya ce kar ku kasance tankar waɗanda suka rarrabu, suka kacaccalu, suka wargazu, واختلفوا, suka saba ma juna, min ba'di ma ja'ahum bayinat, bayan hujja ta riga ta zo musu. Wa ula'ika lahum azabun azim. Waɗancananka masu irin wannan hali suna da azaba wadda take babba. Allah kar ka samu na cikin su ya rabbal alamin. Ci gaba.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Ci gaba.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Da Allah ya ce walahum wa ula'ika lahum azabun azim ko? Masu farraka juna ɗin nan su rarrabu su bar dahir. An gane ko? Ko shakka babu abin da ake nufi nan, waɗanda suka bar asalin aƙida ta gaskiya shine asalin a nan. Amma duk waɗanda suke kan sunnar annabi, alhamdulillah, suna alfirqan najiya. Waɗanda suka saba, suka aje sunnarsa, suka shigo da sabbin abubuwa, aya tana magana kansu. Amma kuma bata kore su ma Ahlus sunnan a ce su haɗu saboda wannan gaskiyar su yi mata gata ba, don kasu zama fitina ga al'umma. Araftum? To sai Allah ta'ala ya ce masu wannan farraka suke da azaba babba. Yaushe ne ne? Sai ce yauma. Yauma nusiba ala dharfiyya. An gane ko? Sai ka ce muta'alliqun ne bi mahdhufin muqaddarin munasib, ay udhkur yawma. An gane? Ranar da waccan azaba za ta kasance ne yawma tabyaddu wujuhun, ranar da wasu fuskoki za su dinga sheƙi suna annuri, farare tas tas. Allah ka sa fuskokinmu ne.
Wa taswaddu wujuhuhum, a ɗaya ɓarayin kuma wasu fuskokin za su zama baƙaƙe, baƙi ƙirin. Bahaushe idan ya ce ƙirin, me yake nufi? Ƙarfafawa ne ko dai suna ne? Emphasis ne kawai. Misali, in ya ce baƙi ƙirin, baƙin ya kai inda ya kai. Tsakanin baƙi ƙirin da baƙi-baƙi, wanne ne baƙin taka ya fi muni ne? Ai baƙi ƙirin ya fi ai, don yakan ce da baƙi ƙirin gara baƙi-baƙi, kenan baƙi-baƙi bai kai baƙi ƙirin baƙin taka ba. To, araftum? To daka kuma Allah ta'ala sai ce waɗanda ainihin ranar fuskoki kan kasance farare sal-sal, wasu kuma baƙaƙe ƙirin. To in ya ce ƙirin kuma, wannan sifar yakan kai ta ga muzakkari, ga mu'annathi, ma ga jam'i. Ko ai ya sa wata riga baƙa sai ce ƙirin, tare da riga ai mace ce a dai Hausar Kano, amma ba zai ce ainihin baƙa ƙiriniya ba, lalala, baya faɗin haka, sai dai baƙa ƙirin. Kuma zai ce ainihin ya sa wando shi ma baƙi ƙirin. Wasu ƙasashe na Afirka ai baƙaƙe ne ƙirin. Kenan dai ashe sifar ƙirin kullum muwahada ce fil adabiyyat al-hausawiyya. Araftum? Wasu fuskoki a wannan rana baƙaƙe ne ƙirin. Fa amma alladhina suwaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Sai fara da masu baƙaƙen fuska, waɗanda fuskokinsu suka kasance baƙaƙe ƙirin. To bayan dacin kun yi imani, wato da baƙin fuskan ne ma za a gane sun tashin kiyama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan ya ce ranar da wasu kuma baƙaƙe. To ashe mutum ya kiyayi gamuwa da irin wannan identity ran tashin kiyama, a ce tashi da fuska baƙa ƙirin. A'udhu billah, Allah ka tsare mu ya Allah. Ai kaga kamar masu cin riba ne ai. Allah ya ce masu cin riba ranar kiyama za su taso suna tangal-tangal kamar masu farfadiya. Ba haka Allah ya faɗa ba a aya mai lamba 175 cikin Al-Baqara? Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, dhalika bi annahum qalu, har zuwa ƙarshen ayar. Kenan ashe waɗannan mutane abin da zai kasance kenan, ana samun alama. Waɗanda fuskokin suka kasance baka ƙeƙirin, to za a ce da su aka fartun ba da imanikum, ashe kun kafirce bayan kun yi imani ne? To fadhuqul azaba, ku ɗanɗani azaba, bima kuntum takfurun, saboda kasancewar kuna kafircewa da Allah. To Allah kar ka samu game da irin wannan. Duk musulmi Allah ka tsare shi gabarin haka. Wa ammal ladhina bidjuhum, amma waɗanda fuskokinsu suka dinga sheƙi, suna annuri, suna haske ɗin nan, to su fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun, suna cikin wata rahama ta Ubangiji, su kuma a cikin rahamar har abada. Aljanna kenan, kyautar Ubangiji kenan. A aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, kunni bai taba ji ba, zuciya tare da karmatsa karmatsa ɗinta ba ta taɓa hararo irinsa ba. Inna fil jannati ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala ainun ra'at, na faɗa, wala khatara ala qalbi bashar. Allah ka shigar da mu ba don halin ya rabbal alamin. Araftum? To ita ce rahamar kuma. A wannan rana za a ga Allah. Dan malamai suka ce lilladhina, Allah ya ce lilladhina ahsanul husna wa ziyada, can cikin sura ta 10. Waɗanda suka kyautata aikin kirki suna da lada gagarumi har da ɗori. Suka ce ƙarin shine ganin Allah. A ga Allah kuma ya fi aljanna lagwada kuma. To duk Ahlus sunna kuma sun gamsu da ganin Allah, banda Mu'tazila, sai suka ce ba za a ga Allah ba. Wannan aƙida ce murɗaɗɗiya, lalatacciya, ba ta kirki ba. Dan haka ne, saboda munasaba kuma tunda zamanin tafsiri ne, ina jan hankalin ɗalibai ‘yan uwana da malamai Masu tafsiri su kula da tafsirin Zamakhshari al-Kashshaf, domin ya cika tafsirin da i'tizaliyat. Har ɗaya daga cikin malamai na cewa akhrajtu min al-Kashshaf liz-Zamakhshari i'tizaliyat. Lallai sai da na fita bil manaqish, sai da na zaro mu'tazilanci daga tafsirin Kashaf kamar da ake cire ƙaya da matsefata. To shi yana inkarin ganin Allah saboda mu'tazilin al-Kashshaf. Allah ya rahamshe shi, ya fi misali. Na shigo da wannan inuwa mana cewa wannan rahamar da mutane ke ciki a wannan rana, to akwai sama da ita, shine wannan ziyada, ganin Allah. Ya tabbata ganin Allah ranar tashin kiyama ga masu imani. Allah ka sanya mu cikin su. Wa iyyakum. Muna da sauran lokaci? Iqra. Allah ya ce tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq. Waɗancanan ka ya manzon Allah, ayoyin Allah ne muke karanta maka da gaskiya. Wa mallahu yuridu zulman lil alamin. Allah baya nufin zalunci har abada ga halittunsa. Wa ma rabbuka bidhal abid. Ubangiji ba azzalimi ba ne. An baka hankali, an aiko maka da manzo, an baka ni'ima, kyautarsa ba ta karewa. Dan ka san ma rahamar Ubangiji, ba ma kai mumini ba. Arnan da yi ma Allah ja in ja, Allah ya bashi abinci, ya bashi ruwa, ya bashi arziki. Mutum ya hau jirgin ruwa, a tsaki jirgin ruwa, amma kuma yana da gidan da yake zina a cikin ruwan, ruwan kuma na Allah ne, amma Allah ya ƙyale shi. Mutum ya hau jirgin sama, ya lulluƙa, ya keta hazo, amma yana kurɓan giya kuma. Allah kuma ya riƙe masa iskar, ya ce sauko lafiya, za mu haɗu. Kuma in ya sauko ya ce Allah na tuba, ya ce na karɓi tubanka, magana ta ƙare. Ballantana mumini kuma mai imani ɗan gata ne, sai dai in ka zama mai arzikin talaulautuwa da aka yanka saniya domin ka kaje juji kana tsintsintar ƙashi, wani irin arziki ne wannan? Allah ta'ala ya ce waɗannan ayoyi ne na Ubangiji muke karanta maka daki-daki da gaskiya. Ba zaluntar bayi Allah yake so ba, dan ba azzalimi ba ne, jalla jalaluhu. Aya ta gaba.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa ila Allah turja'u al-umur. Ya tabbata ga Allah, walillahi, lillahi, suna cewa wannan ana kiransa mai taqdim, taqdimul jari wal majrur fi mahall at-ta'khir, wa taqdim ma haqqu at-ta'khir yufid al-hasr wal qasr, ay ma fi as-samawati wa ma fi al-ard lillah. Taqdirin kenan, ma'ana abin da ke sammai da kuma ƙasai to na Allah ne. Mulki ne ko ikhtisas na lamul ikhtisas, Allah shi yake banta da wannan, ko kuma ka ce na mulki ne, khalqan wa mulkan wa abidan, duk nashi ne. To da ya ce walillahi, ma'ana babu wanda ke da shi, yana fa'idantar da hasariya da kuma kasariya. Ma'ana ya tabbata ga Allah kaɗai, ba wani ba. Ma fi samawat, duk abin da ke cikin samai da ƙasai. Bai ce man ba, saboda a lokuta da yawa man takan fi gamewa sama da ma, sama da man kai. Duk abin da ke cikin sammai da kuma ƙasai to na Allah ne. Halittansa ne khalqan, bayansa ne abidan, mulkinsa ne mulkan, tasarrufinsa ne tasarrufan, shi ke yadda ya ga dama. A yanzu in ya ce ka mutu sai ka mutu. In ya ce mai ciwon da ya gagari kowa magani, an je Germany, an je, in ya ce warke sai ya warke. Abin nashi ne kawai. To sai mu roƙi was'alullaha min fadlihi. Arzikin da kaga wani yana da shi yana fantama, kar ka yi kyashin sa, roki Allah ya baka. In yayi nufi zaka samu, wallahi zaka samu. In duk ganyen Kano danginka ne, in bai nufi ka samu ba, wallahi ba za su baka ba. To me na damun kai ne? Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ila Allah turja'u al-umur. Ya tabbata ga Allah duk abin da ke cikin sammai da kuma ƙasai, kuma.
Kuma zuwa ga Allah ake mai da al'amurra. Aya
بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Kuntum khaira ummatin, wannan babbar magana ce. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, kun kasance ku ne mafiya duk wata al'umma da ta bi ta doron ƙasa, al'ummar manzon Allah ta fi ta daraja. To wannan ne Allah ya yi mana, ku ne mafiya alkhairin al'umma ukhrijat linnas, da aka fitar da su dan shiriya ga mutane. Wato khairun nas linnas ke, mafi alkhairin mutane dan shiriyar sauran mutane. To amma wannan khairiyar tamu, me yasa muka zama khair? Ga dalili: ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ashe ga dalili, kuna umarni da ai abu mai kyau, aha, kuna hana mummuna, to kuma kuna imani da Allah. Ashe da zarar mun rasa wannan, wannan alkhairin ya tafi ya bar mu kenan. Ashe kasancewa mu khairu umma akwai farashi. So kana umarni da mai kyau, in ka fito a matsayinka na babba uba, ka ga yara sa'annin 'ya'yanka suna ƙwallo, ana kiran sallan magariba, kana musu faɗa, "Kai, ku je ku yi sallah mana," wanda sai ka kau da kai ka ce ba 'ya'yanka ba ne, to ba za ka samu khairiyya ba. Yi ma ɗan wani tarbiyya, kai ma naka, sai Allah ya jibinci lamarin naka 'ya'yan idan ka samu lokaci kai mai 'ya'yan wasu tarbiyya. Kaga ana batsala, ana sabon Allah, aƙalla ka ce ku daina mana. A ni ba ruwana, ai ba na so a ce ni mai yawan sa ido ne. Zancen banza. Dole ka sa ido kan sabon Allah, a bashi, a bi Allah, ba shi sa da aka hana ba. Ka leƙa gidan mutum cikin kariyarsa shine sa'in da Allah ya hana. Wanda ya leƙa gidan wani ta window, in ya ɗauki tsakuwa ya fasa masa ido, ya fasa idon banza, babu lada za a bayar. Shi ake nufi. Amma saba ma Allah ka ce ba ruwanka. Saboda haka kasancewar mu khaira ummatin da sharadi, kuna umarni da ayi mai kyau, kuna hana mummuna, kuma kuna imani da Allah. Ashe kaji dalilin kasancewar mu khaira ummatin. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Sai ce walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum. Da mazuwa littafi, Yahudu da Nasara, sun yi imani da Allah yanda ya kamata, da haka shine mafi alkhairi gare su. Saboda minhumul mu'minun, cikin su akwai mu'minai, akwai Abdullahi ibn wa Abdullahi ibn Salam. Ai kaga ba Yahude ne, ya musulunta, ko ba haka ba? Musuluncinsa kuma ya kyau. Yahudawan suka yi disown, ma'ana suka kyamace shi, amma wannan bai cutar da shi misali. Araftum? Cikinsu akwai muminai, amma wa aktharuhumul fasiqun, mafi yawancin su fasikai ne, masu juya ma Allah baya ne. Aya ta gaba Allah ya ce me?
لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون.
Lokaci ya cika? To sai mu tsaya lan yadurrukum insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma arhamna, Allahumma arhamna, Allahumma arhamna. Allahumma astur uyubana, Allahumma amin rawatina, اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا يا ارحم الراحمين، واجعلنا من أتقاء شهر رمضان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.